Dan Allah ya nuna mana misali, domin Allah ya nuna mana misali akan rayuwar Annabi da sahabbai, yanda Annabi yake zama bai ci abinci ba babu, duk wadatar Abubakar da wadatar Umar, su ma da suke makusanta ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, su ma sai wataran Allah ya riƙe ya hana su saboda ya ga ya za su. Su da ike sun fi kowa gane karatun da inda ake son zuwa da abin da ake nufi, sai suke haƙuri, sai suke koyi da irin yayin da Annabi yake haƙuri a yanayin da ba shi da shi. An rawaito hadisi wataran Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito daga gida ba shi da abinci, yana jin yunwa. Yunwa ta dame shi kuma ba abin da zai ci. Kawai sai ga Sayyidina Abubakar ma ya fito. Suka haɗe, ce ya aka yi, me ya fito da kai ci? Sai Sayyidina Abubakar ya ce wallahi yunwa ce ta fito da ni, ba ni da abin da zan ci. Duk wadata Abubakar, duk wadata da Allah ya yi wa Abubakar, amma Abubakar, Sayyidina Abubakar yana zama ba shi da abin da zai ci. Allah ya jarabce shi kuma ya haƙuri. Sai ga Sayyidina Umar shi ma ya fito. Shi ma ya aka ya ce wallahi yunwa, ba abin da zan ci, ba ni da komai a gidana. Duk wadatar Sayyidina Umar shi ma Allah ya jarabce shi da ba shi da shi kuma ya yi haƙuri saboda yana tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ga yadda Annabi ya haƙuri a yanayin babu. Annabi ya ce ni ma fa irin abin nan da ya fito da kai Abubakar, ya fito da kai Umar na yunwa da babu, ni ma shi ne ya fito da ni. Sai ce to ku zo ku raka ni mu tafi ziyara gidan wani, ko za mu same shi mu ɗan samu abin da za mu ci. Babu laifi, babu laifi. Ka yi haƙuri babu, ka nemi wani ka ɗan samu abin da za ka ci ka ba iyalinka, babu laifi. Amma kada ka buɗe wa kanka ƙofar roƙo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi gidan Abu Jaham. Matarsa ta ce ya fita ɗebo ruwa, ya zaga bayan gari, babu, baya nan. Amma saboda ta ga Annabi ta ce ta zaunar da shi, ta tafi ta ɗin fara wa Annabi hidimar abin da za ta yi wa Annabi ya ci, shi da Sayyidina Abubakar. Sai ga Abu Jaham ya dawo daga ɗebo ruwa. Ya dawo ya ce ya ga hango Annabi, ya hango Umar, ya hango Abubakar. Ya ce yau ni baƙi da duniya ba ta taɓa baƙi irin waɗannan ba. Duk duniya ba ta taɓa baƙi irin waɗannan ba. Haka ne, ba a taɓa yin ba wanda ya taɓa baƙo irin Abubakar da Annabi da Umar, babu wanda ya taɓa baƙo irin wannan. Haka Abu Jaham ya ce, ni baƙin da duk duniya ba ta taɓa irinsu ba. Ya maza ya ajiye abin da ya ɗebo ruwa daga kafaɗarsa, ya tafi garke da sauri. Annabi yana ce masa kar ka ɗauki mai shayarwa, banda mai shayarwa. Ma'ana Annabi ya gane ya tafi garke ne domin ya ɗauko dabba da zai yanka wa Annabi ya musu hidima. Annabi ya dinga ce masa to banda mai shayarwa, a ƙyale mai shayarwa. Ya ɗebo kankace mai wannan ya kamo akuya an yanka, an banƙare, an gasa. Nan kuma an kawo Annabi dabino, an kawo musu nono tatsatse, an kawo musu zuma, an kawo musu abinci. Ga dabba an gasa an kawo musu. Annabi ya ci, Abubakar ya ci, Sayyidina Umar suka ci suka ƙoshi. Kuma kowa ya dawo hayyacinsa. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kalli Sayyidina Abubakar, ya kalli Sayyidina Umar. Ya ce kun ga ɗazun nan muka fito daga gida muna jin yunwa, amma yanzu kuma gashi mun ƙoshi. To mu sani, summa latus'alunna yawma izin an na'im. Mu sani Allah sai ya tambaye mu wannan ni'imar da ya mana. Tana daga cikin abin da za a tambaye mu. Kana da shi in ka ci to sai an tambaye ka. Ba ka da shi sai an tambaye ka haƙuri kai ko me kai. Da haka wannan yana nuna mana nagartar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma irin waɗannan ɗabi'u da ake karantawa su ya kamata mu koya a cikin rayuwarmu. Wannan su ne son Annabi, wannan su ne koyi da Annabi, ba da baki ba. Ba sai kai wa Annabi waƙa ba, ba sai ka yi wa Annabi bege ba ko ka yi wani abu. A'a, in kai koyi da waɗannan Allah ya fi kowa sani, to kai ne mai son Annabi kuma kai za a tasa da Annabi. Da haka mai koyi a cikin waɗannan ɗabi'u musamman na haƙuri da juriya a yanayi da muke ciki na ƙuncin rayuwa da babu da rashin abin da za a ba iyali. A yi haƙuri, akwai lada, akwai sakamako mai girma, kamar yadda su ma sun gama cin jarrabawarsu insha Allahu sun haɗu da Allah lafiya kuma za su samu sakamako mai girma wanda shi ne aljanna. To haka ake so ni da ku idan mun yi koyi da waɗannan halaye mu ma za mu samu sakamako wanda shi ne aljanna insha Allahu.
Allah ka sanya mu cikin masu koyi da rayuwa da ɗabi'un Annabi, ka sanya mu cikin masu haƙuri da juriya a yanayin da muka tsinci kanmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.